A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a kashi na biyu, ci gaba da bayani game da shekarar 1446 Hijiriya, hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wace shekarar ta daidai da shekarar miladiya 2024. Kuma a waɗannan shafuka Gwani Mai Ismi Foundation waɗanda suke kan yanar gizo, wato Facebook da TikTok da YouTube channel, duka mun saba gabatar da karatuttuka da fa'idoji masu ƙarfin gaske kuma da bayanai muhimmai waɗanda insha Allahu rabbi idan aka ɗauka aka yi amfani da su za a sami mafita da izinin Allah. Mun yi bayani a kashi na farko game da yanayin shekara, kamawan shekara, kwanakin shekara da dai sauransu, da watanni da makamantansu. Muka ce a kashi na biyu za mu ɗora dangane da fa'idojin da suke da alaƙa da ainihin ita kanta wannan shekara ta 1446. Kuma a lambar da muke amfani da ita shafin WhatsApp da Telegram ga tana a rubuce a jikin bidiyo za a gani. Sannan waɗannan fa'idoji ne waɗanda za mu yi bayani a kashi na biyu. Duk da a kashi na farko akwai sidirar Juma'a wanda masu buga Juma'a suke fitarwa, wanda sidira tana farawa dubu wato 512 kwanakin kenan shekara da kuma 59, 512,059. Wannan su ne ita ce sidirar Juma'a. Akan ce mata ɗane baina, ɗane baina, akan kira wannan sidirar Juma'a da haka. Sannan kuma shekarar za mu ɗora shekarar 1446 Hijiriya, wato shekara ce mai girman gaske, akwai arziki sosai a tattare da cikin wannan shekaran. Kuma a roƙi Allah, Allah zai amsa, zai biya buƙata, za a samu sauƙi ƙwarai da gaske. Saboda mun yi bayani kamun watan Almuharram a cikin burjin Surɗan a digiri 14, adadin sunan Allah Wahabu akan daraja 14 kenan sunan Allah Wahabu. Sannan kuma a cikin burjin Kansa, wato burjin Surɗan, burjin ainihin watan kenan. Sannan sun haɗa da rana da wata da kuma mizan, abin ka Venus, Zahara, duka a wannan burji. So kuma shekara ta fara ran Lahadi, ranar da Allah ya fara halitta. So suna da ƙarfi sosai. To akwai addu'o'in da suka shafi adadin wannan shekarar da aya da kuma sunayen Allah. Da farko za mu fara da kaifiya ta farko. Idan aka ɗauki wannan ayar inna haza la rizquna ma lahu min nafat, wannan ayar in ka tare adadinta ko kika tare adadinta zai baki 1000 ko zai baka 1446. Yayi daidai da wannan shekara ta Hijiriya, shekara 1446. Adadin wannan ayar zai baka adadin shekarar da muke ciki, wato inna haza la rizquna ma lahu min nafat. In aka tare adadinta zai ba da 1446. Haka ita ma wannan shekarar idan ka tare adadin da take ɗauka, ma'ana a shekarar shine shekarar Hijiriya ta 1446, so yayi daidai da wannan ayar ta inna haza. Sannan in aka bige sunan Allah Hakimu zai baka 78, sai ka bige adadin sunan Allah Razzaku zai baka 308, sai a bige sunan Allah Ganiyu zai ba da 1060 daidai. To idan aka tara a 78 plus, ma'ana a tara da 300 da ƙwaya 8, a tara da 1000 da ƙwaya 60, zai baka shi ma dai har ila yau 1446, 1446. Su ma waɗannan sunayen Allah Hakimu Razzaku Ganiyu, Hakimu Razzaku Ganiyu sun yi daidai da Hakimu Razzaku Ganiyu sun yi daidai da adadin wannan a shekara da muke ciki ta Hijiriya, shekara ta 1446. Adadin Hakimu Razzaku Ganiyu kamar yadda adadin inna haza yake in aka tare la rizquna ma lahu min nafad, in aka tare adadin zai ba da 1446 shekarar da ake ciki. To haka ma in aka haɗe adadin sunayen Allah nan guda uku, Hakimu, Razzaku, Ganiyu, in aka tare adadin su zai ba da 1446. To yadda ake yin aikin shi ne, akwai adadi ƙaramin adadi, akwai adadi na tsakiya, sugura, wasta da kuma kubura. Ma'ana in ƙaramin adadi ne, idan muka shiga sabuwar shekarar Al-Muharram kenan daga ranar Lahadi 1 ga wata, wato ita ce ta daidai da 7 ga watan 7 shekara ta 2024, ita za ta daidai da 1 ga watan 1 shekara ta 1446. To daga wannan dai lokaci duk watan musulunci idan ya kama Ana karanta ita wannan aya inna haza la rizquna ma lahu min nafad, za a karanta ta 1446, sai a karanta ya hakimu ya razaqu ya ganiyu, ya hakimu ya razaqu ya ganiyu, su ma za a karanta su adadin 1446. So za a yi wannan bayan an kammala, amma ana so in so samun farko a fara yin salati wannan adadin 1446, sannan a ainihin ƙare da salati. Ma'ana za a iya yin salatin, ko in ce a fara da istighfari, a istighfari 1446, sannan sai a rufe da salati bayan an yi su waɗannan aikin kenan. Ma'ana idan aka yi alwala, aka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da alam nashra, Fatiha da izaja, aka sallame, to sannan sai a istighfari, astaghfirullah astaghfirullah ko astaghfirullah azim astaghfirullah azim, duka dai wanda aka ɗauka za a yi 1446. Bayan an yi istighfari sannan sai a shiga shi kansa wannan aikin, a fara da ayar inna haza la rizquna ma lakum min nafad, za a karanta ta kafa 1446. Bayan an gama ayar sannan sai a karanta ya hakimu ya razaqu ya ganiyu 1446. Ana kammalawa sai a rufe da salati, shi ma salatin ai 1446, sai a roƙi Allah. So karanci wannan aiki a kowane wata a yi shi kwana 21, saboda idan ka lissafa ita harfin wannan ayar inna haza zai baka harfa 21 ne. Inna haza zai baka harfa 21 ne. In ba za a iya aikin zuwa kwana 21 ba, sai aikin tsawon kwana 11, saboda in ka irga hakimu yana da harafi 4, razaku yana da harafi 4, ganiyu yana da harafi 3, 4 da 4 8, sai ga 3 sai ya zama 11. Ko ai kwana 11 ko kuma ai adadin harfan inna haza. Kullum za a yi wannan adadi a ma'ana har tsawon kwana 21 ko kuma kwana 11, mutum ba zai ɗauka 21 ba, amma a cikin kowane wata. Wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske da samun buɗi da buɗewan ƙofofin alkhairi a cikin wannan shekara ta hijiriya da izinin Allah. A jaraba za a gaba abin mamaki cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Akwai kashi na biyu da kashi na uku da izinin Allah, da dai wasu fa'idoji da za su biyo kai, har ma da hatimai da za mu fitar da yadda za a yi wasu kaifiyoyi na ainihin ayyukan. Baya ga waɗannan sunayen Allah ma akwai wasu sunayen Allah kuma da suka yi daidai da ita wannan shekara ta 1446, su ma waɗanda suke ɗauke da sirri na cikin wannan shekara ta hijiriya. Za mu ci gaba da izinin Allah, a ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka na Gwani Mai Ismi Foundation kan YouTube channel ɗinmu da TikTok da Facebook, duk dai masu ɗauke da wannan suna. Kamar yadda muka ce, lambar mu ta shafin mu WhatsApp da Telegram ita ce +2348133332289, ma'ana alama tara plus kenan, 2348133332289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A kasance tare da mu a kashi na uku da izinin Allah. Masha Allah.